Dakarun ruwan Iran sun kama manyan jiragen ruwan dakon kayayyaki guda biyu da suka yi yunƙurin wuce mashigar ruwan Hormuz. An zabtara hasashen samun bunƙasan tattalin arzikin Jamus a wannan shekara ta 2026. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da rancen da za a baiwa ƙasar Ukraine. Dakarun kare juyin juya hali na ƙasar Iran masu kula da harkokin ruwa na ƙasar sun bayyana kama manyan jiragen ruwan dakon kayayyaki guda biyu da suka yi yunƙurin wuce mashigar ruwan Hormuz ta hanyar da ta saba ka'idar mahukuntan ƙasar, duk da tsagaita wuta da shugaba Donald Trump na Amurka ya yi har zuwa lokacin da Iran za ta gabatar da matsaya guda game da samun yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu. Ana ci gaba da yaɗa jita-jitar ci gaba da tattaunawa a ƙasar Pakistan tsakanin ɓangarorin na Amurka da Iran cikin kwanaki masu zuwa, duk da saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin bisa hanyoyin da za a cimma matsaya. Wannan rashin tabbas kan samun zaman lafiya na ci gaba da haifar da matsalolin tattalin arziki a ƙasashen duniya, saboda mashigar ruwar ta Hormuz ake wucewa da kaso 1/5 na man fetur da ake amfani da shi a duniya, wanda ke fitowa daga ƙasashen Larabawa masu tasiri kan tattalin arziki na duniya da yanzu haka aka shiga garari. Gwamnatin Jamus ta zabtara hasashen yiwuwar samun bunƙasan tattalin arzikin ƙasar na zuwa haɓaka da kaso 0.5% a wannan shekara ta 2026 sakamakon tashin farashin makamashi da duniya ke fuskanta tun lokacin da yaƙi ya ɓarke a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran. Ministar kula da tattalin arziki ta ƙasar, Katharina Reiche, ta bayyana haka a wannan Laraba lokacin da ta gabatar da sabon hasashen, wanda ya saba wanda aka gabatar tun farko na samun bunƙasa da kaso 1%, inda yanzu aka zabtare rabin ƙididdigar da aka yi tun da farko saboda tashin farashin man fetur da duniya ke fuskanta tun lokacin da yaƙin na Gabas ta Tsakiya ya ɓarke, tare da haifar da rashin tabbas a kasuwannin duniya. A baya annobar cutar COVID-19 da yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine duk sun taimaka wajen kassara bunƙasan tattalin arzikin ƙasar ta Jamus, wadda take sahun gaba na ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, inda take matsayi na uku a duniya bayan ƙasashen Amurka da China. Shugaban gwamnatin ta Jamus Friedrich Merz ya bayyana a wannan Laraba cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da goyon bayan shirin yaƙi da sauyin yanayi ƙarƙashin yarjejeniyar da ƙasashen duniya suka amince da ita a birnin Paris na ƙasar Faransa. Shugaban gwamnatin Merz ya faɗi haka a wajen tattaunawa kan hanyoyin daƙile matsalolin sauyin yanayi, inda ya ce yana sane da irin ƙalubalen da ake fuskanta wajen tabbatar da magance wannan matsala da duniya ta samu kanta a ciki. Kuma gwamnatin Jamus tana ƙara zage damtse wajen fuskantar matsalolin na sauyin yanayi. Ministan kare muhalli na ƙasar Turkiyya Murat Kurum, wanda ƙasarsa za ta karɓi bakuncin taron sauyin yanayi na COP 31 a birnin Antalya cikin watan Nuwamba mai zuwa, yana cikin waɗanda suka halarci muhawarar da aka gudanar a Petersburg kusa da birnin Bonn na Jamus kan matsalolin sauyin yanayi a wannan Laraba. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Laraba, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da shirin baiwa ƙasar Ukraine rancen kuɗi Euro miliyan 80,000 bayan ƙasar Hungary ta amince da kawar da tarnaƙin na ba da kuɗin sakamakon sauyin gwamnati da aka samu a ƙasar. Wannan na zuwa lokacin da Ukraine ta sake buɗe bututun man fetur na Rasha domin turawa ƙasashen Hungary da Slovakia, kamar yadda ɓangaren makamashin ƙasar ta Ukraine ya tabbatar. Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta soke kimanin ƙungiyoyi masu zaman kansu 2,900 daga cikin ƙungiyoyi 4,700 na cikin gida da na ƙasashen ƙetare da suke aiki a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya tabbatar. Ministan Janar Mohamed Tumba ya shaidawa gidan talabijin na ƙasar cewa suna zargin ƙungiyoyin masu zaman kansu da aka dakatar da yin rufa-rufa cikin ayyukansu, sannan wasu suna goyon bayan ayyukan ta'addanci da ke hargiza ƙasar da ke yankin na yammacin Afirka.
Gwamnatin mulkin sojan ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani ta ƙwace madafun ikon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a watan Yuli na shekara ta 2023 daga zababbiyar gwamnati ta Mohamed Bazoum. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake kuma gare ki, Fauziya Dauda.
To a gaida Sulaiman Babayo da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa a Najeriya rikici ya barke a jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, inda jam'iyyar ta balle zuwa gida biyu. A fagen wasanni kuwa za a ji cewa sabuwar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin ta kafa tarihin kasancewa mace ta farko da ke horas da babban league na ƙwallon ƙafar Jamus na Bundesliga. Muna tafa da shirye-shiryen taɓa kalashe da kuma noma da raya ƙasa, amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun shirin ƙarin yankuna a Nijar. To a jamhuriyar Nijar ɗin gwamnatin ƙasar ce ta sanar da shirin ƙara yawan jihohi daga 8 zuwa 16. Ana iya cewa shiri ne da tun da daɗewa wasu yankunan suka buƙace shi saboda yadda Nijar ɗin ke da faɗin gaske. Yayin da kuma wasu a yanzu suke cewa ba abin da ya kamata Nijar ɗin ta sanya a gaba ba kenan. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Labarin da ya faɗo ne ga kunnuwan jama'a lokacin da ministan kula da harkokin tsaro na cikin gida da tsarin ci gaban hukumomi ke amsa tambayoyin 'yan jarida a tattaunawa da ake yi lokaci zuwa lokaci da mambobin gwamnati, domin kowane minista ya bayyana yadda ya gudanar da tsarin aikinsa da shugaban ƙasa ya danka masa. Sai daga 'yan ƙungiyar farar hula irin su Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar Sedel Bar Diashi Nijar. Wannan batu na ƙarin yawan jihohi daga 8 zuwa 16 ba shi ba ne a gaban 'yan Nijar a wannan lokaci.
Akwai ƙalubale da yawa wanda al'umma tana jiran ta gani a ƙasa. Har yau dai ana kokowar, amma ba a kai inda ake so, musamman kun ɗauka bisa kan sha'anin tsaro, bisa kan sha'anin rayuwa ta yau da kullum, sha'anin shari'a ita ma har yau dai ana jira. Kuma kun ga haka nan za a shiga kuma wani shirin kashe-kashen sabon kuɗaɗe, alhali kuma akwai matsaloli da yawa da shi gwamnatin bai ciwo kansu ba. Mu ga me yasa kuma gwamnatin zai ɗarma kansa ba.
A hannu ɗaya za a iya cewa wannan labarin ya zo wa wasu 'yan ƙasar ta Nijar ne da daɗin gaske, ganin cewa sun jima suna jiran samun hakan ko don ma a magance rashin daidaito da wasu al'ummomin suke fuskanta. Kuma a fannin ƙungiyar farar hula ta FCR, ta bakin shugabanta Omar Sule, ya ce tuni suka fitar da sanarwa domin ba da ra'ayinsu tare da yaba wannan mataki, amma kuma ya ce fatansu shine na kal a yi son kai.
Kasan ƙasar tamu ƙasa ce mai faɗi, don haka ƙarin wannan jihohi shina da ma'ana sosai, kuma yana cikin matakan da ke sa birane su samu ci gaba. Saboda idan ka diba duk garin da aka yi shi jiha, dole ne za a yi mishi waɗansu ma'aikatan ne da kuma waɗansu tsare-tsare, gyara muhallin shi da duk abin da ya kamata ya zamanto, kuma abubuwa ne waɗanda za a yin su cikin natsuwa, ba za a sa son rai da son kai da son zuci ba.
A ɓangaren masu sharhi kan al'amura na yau da kullum a ƙasar ta Nijar irin su Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram na ganin cewa duk da dai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, amma suna ganin akwai abin da ta kamata a ba ƙarfi kafin a kai ga wannan mataki na ƙarin jihohi.
Abin da ya fi damun talakawa shine daƙile ta'addanci, kuma ɓangaren tattalin arziki, don saboda raɗaɗin wahala na kuɗi da ma'amalar kasuwanci da ya ɗan damu mutane, ya ɗan samu ya ɗan ka sauƙi, kuma gwamnati ta ƙara ƙarfafawa mu'amalolinta da ƙasashe.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Dr. Ato na Maiwa, mai sharhi kan harkokin shari'a da al'amura na yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya ce saɓanin fahimtar da wasu da dama suke yi wa wannan mataki, a nashi gani tsari ne da zai kawo babban ci gaba a fannoni da dama, kama daga na tsaro, zamantakewa, tattalin arziki da ma al'adu.
Kenan kaga da dama waɗanda sai sun kashi maƙudan kuɗi zuwa bariki domin neman wasu takardu ko kuma wani aiki na gwamnati, to dama ce gare su na su samu bariki kusa da su. Ta fannin tsaro, la'akari da ƙarin jihohin za ya haddasa ƙarin rundunonin tsaro a cikin ƙasa. A ta fannin tattalin arziki ma wannan ƙarin yana iya kasancewa wata dama ta ci gaba.
Ya zuwa yanzu dai kowa na jiran ya ji yadda za ta kaya, ko waɗanne garuruwa ne za su zama na sabon cibiyoyin jihohi a nan gaba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To akan wannan batu, daga nan birnin Bonn ta waya na tuntuɓi Dr. Sallau Makeri Mamman Sani, malami a fannin kula da ƙananan hukumomi a Jami'ar Fasaha ta Maradi. Na kuma fara da tambayarsa ko ya shirin samar da sabbin yankunan ke nufi?
Wannan abu iya nihin gwamnati tana son ta zo kusa ga talakawa ne, kuma wannan abu ya zo ne a lokacin da ƙasar take fuskantar barazana na can da nan. Wannan abu ina ga abu ne mai kyawu.
To amma Dr. Salihu, idan aka yi la'akari da adadin al'ummar Nijar a kiyasin da ya kai miliyan 28 a yanzu, kuma zai kai miliyan 30 nan da wasu shekaru, kana ganin matakin ya dace kuwa duba da tsawon yankunan kuma babu hukuma kusa da talakawa?
Wannan abu ina ganin yawan al'umma shi ma ne ya hassada ma a kawo su, a ƙara da abin nan namba ɗinsu daga 8 zuwa 16. Kun gani jama'a ta ƙaru. Tun wannan tahiya ta jima lokacin da aka yi wayannan region region in ba a jima ba. Yana kamata a ce an ƙara, tun da hukuma in tana nesa mutane ba su jin daɗi, amma aka kawo hukuma kusan su, abu ne mai kyau wanda zai kawo dangantaka mai kyau tsakanin hukuma ta koli da talakawa. Kuma akwai ƙananan gundumomi ai su ma in gwamnati tana kusa kenan za ta iya sa ido ta gani duk ayyukan da ƙananan gundumomi suke yi don saboda walwalan jama'a.
To amma ana ganin kamar jihohin ba su da ƙarfin tafiyar da harkokin kansu. Hasali ma kuɗin haraji da suke dogaro da shi ba ma ya wadatar da jama'a sai an haɗa da tallafin ƙungiyoyi. Shin hakan baka ganin wani ƙoƙari ne na ƙarfafa ayyukan gwamnati ko kuma manufa ce ta sakawa mutanen da suka taya sojoji kama ludayin mulki?
A'a Hajiya, yana ji abun wannan ba haka yake ba. Abun da ake nihi gaskiya, kawai region din ma kanta sai an yi la'akari da yawan jama'a da take da ita, sai an yi la'akari da irin arzikin da take da, sai an yi la'akari da irin mutanen da suke wannan wurin. Kenan cewa ko wasu ne za a naɗa don sun kama ma soja ba na ji haka ne, tunda wanda za a naɗa fa ba zaɓen su ba ne za a yi, gwamnati ce za ta naɗa su, kuma cikin ma'aikatan gwamnati ne za a naɗa.
To amma shin baka ganin sauran yankunan suna buƙatar a samar musu da ababen more rayuwa a kuma inganta su fiye da a samar da sabbi a yanzu?
To waɗanda ke gare mu har yanzu su guda takwas ɗin, ina jin cewa tahiya daidai tana tahiya kamar daidai suke. Tunda in ana hiddo wani man feta ko wani arziki, ai ba ita kaɗai ba ke ci ita jihar, duka ƙasar ke cin moriyar wannan. Kuma kenan dan an ƙara wasu ba zai kawo cikas ba a irin wannan tahiya na ƙasa. Abu na biyu kuma, duk wanda za a zakawa sai an tabbatar da wa'annan sharuɗan sun cika, shine cewa jiha ita da kanta tana iya tsayi da kanta, duk da cewa ma ba su da incin kai kamar ƙananan gundumomi.
Mu duba batun matsalar kuɗi da Nijar take a ciki yanzu da ma rikici da wasu makwabtanta. Shin bai kamata a ce ta mayar da hankali wajen warware waɗannan matsalolin ba?
To wannan matsaloli na barazana na ƙasar wadda take fuskanta abu ne wanda ba za a kawo cikas ba a sashe na gwamnati na a ƙara gundumomin. Ai wannan ƙara gundumomi ma a réalité ba wai wani abu ne sabo. Daman akwai shi a 1995. Daman talakawa sun ba da shawarar, sun nuna kwaɗayinsu a ƙara jihohi. Amma a lokacin wasu dalilai na siyasa da sauransu suka sa aka kau da wannan labari.
Dr. Sallau Makeri Mamman Sani, malami a fannin kula da ƙananan hukumomi a Jami'ar Fasaha ta Maraɗi kenan. Da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To madalla, yanzu kuma sai Najeriya, inda alkalmar wato rahoton ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International na shekara-shekara ya yi nuni da cewa an samu karuwar take haƙƙin jama'a da cin zarafin mata da 'yan jarida a shekarar da ta gabata a ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar, ya aiko mana.
Bincike ne mai zurfi akan al'amuran da suka faru da suka shafi haƙƙoƙin jama'a a Najeriya, wanda ƙungiyar ta Amnesty International ta sa ido a kansu a shekara ta 2025 da ta gabata. Rahoton da ta gabatar ya duba fannonin da suka hada da 'yancin rayuwa ta jama'a, ikon wala ga mata da 'yancin faɗin albarkacin baki, musamman a mu'amalar da jama'a ke yi da jami'an tsaro da kuma 'yan jaridu. Shin me suka gano ne a Najeriya, sanin cewa ko da a shekara ta 2024 rahoton nasu ya nuna koma baya ne aka samu? Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a ƙasar.
Take haƙƙin bil'adama yana ƙaruwa kuma al'amura suna ƙara lalacewa. Mun gano cewa har yanzu ana take haƙƙin 'yan jarida da ci musu mutunci da gallaza musu. Ana ci gaba da samun cin zarafin mata da gallaza musu. Mata da rikici ya raba da iyalansu da gidajensu, idan suka koma sansanoni na 'yan gudun hijira kuma suna fadawa cikin bala'i na cin zarafi da fyaɗe. Wani lokaci ma har sai sun ba da kansu ake ba su abinci.
Amnesty International ta bayyana cewa 'yan jaridu da sauran mutanen da ke fitowa fili su faɗi gaskiya sun haɗu da tasku na fushin hukuma. Malam Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya da ya bayyana man matsayinsu akan wannan hali da aikin ya shiga.
Na farko, aikin jarida, kamar yadda nake faɗa kullum, aiki ne wanda yake da ka'ida, kuma aiki ne wanda kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba mu dama a matsayin ɗan jaridu mu shiga mu yi bincike, mu fito mu ga al'umma binciken mu. Kullum muna Allah wadai da wannan, kuma za mu ci gaba da ƙalubalantar irin waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Tun kafin wannan rahoto dai, hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya ta bayyana ƙaruwar ƙorafe-ƙorafen da take samu daga 'yan Najeriya akan zargi na an take masa haƙƙoƙinsu, waɗanda suka kai miliyan 3.700, abinda ya aka danganta da ƙaruwar wayewar kai na jama'a daga yin shuru ana muzanta masu zuwa buɗe baki suna kai ƙorafi domin a ɗauki mataki. Mr. Tony Ojukwu shine shugaban hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya, wacce gwamnatin Najeriya ta kafa domin wannan aiki.
Early warning signs.
Ya ce ƙoƙarin da aka yi na gano matsalar tun da wuri wata hanya ce ta magance shi, domin take haƙƙoƙin jama'a lamari ne da ke bibiyar jama'a saboda dalilai da suka hada da rashin daidaito, rashin aikin yi da kuma ƙarancin yi wa jama'a adalci.
Access to justice.
To ko me ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ke son gwamnatin Najeriya ta yi, ganin cewa ta mai da hankali sosai wajen wallafa wannan rahoto? Har ila yau ga Malam Isa Sanusi, shugaban ƙungiyar a Najeriya.
To yanzu dai abin da muke so gwamnati ta yi shine duka manya-manyan cin zarafin mutane da take haƙƙin bil'adama a bincika, a tabbatar an hukunta wanda suka aikata su.
A lokutan baya dai gwamnatin Najeriya kan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta maida murtani, inda takan musanta irin waɗannan zarge-zarge na take haƙoƙin jama'a. Ƙungiyar Amnesty da ma sauran ƙungiyoyi irin na Human Rights na zaƙulo abubuwan da suka shafi take haƙoƙin jama'a. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai a Najeriya, rikicin cikin gida da ya wato ya mamaye jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, inda wato jam'iyyar ta kasu gida biyu, ɓangaren tsohon minista Abubakar Malami da kuma ɗayan ɓangaren da ke cewa su ne halastattu, lamarin da ya kai su gaban kotu. Ga Muawiya Abubakar Siddiq da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga Kebbin.
Rikicin ya samo asali ne tun bayan da jam'iyyar ADC a jihar Kebbi ta dare gida biyu tsakanin shugaban jam'iyyar ɓangaren Abubakar Malami, Injiniya Sufiyanu Bala, da kuma shugaban jam'iyyar ADC wanda ake zargin ɓangaren gwamnati yake, Honorable Abdulrazak Sula Iko. Injiniya Abubakar Atiku Musa shine mataimakin kakakin jam'iyyar ADC ɓangaren Malamin, ya bayyana tun farko yadda rikicin ya soma.
Sai suka ayyana kansu, suka sa ɗaya daga cikin su ciyaman da sunan cewa sun ɗebe wannan ciyaman. To kuma ɗebe ciyaman ba su bi due process da aka ɗebe ciyaman ba, dan national ba a sani ba. Sannan babu wani gayyata da an kai mai na zama da shi domin a tantance cewa an cire shi ko ba a cire shi ba. Har yanzu national da shi taka dilin shi a ciyaman, shi a halittaccen ciyaman, shi a halittaccen ciyaman, shi a elected chairman.
Lamarin ya ƙara zafafa ne bayan da kotun majistire da ke birnin Kebbi ta aike da jami'an tsaron 'yan sanda a farkon mako aka tuso ƙeyar shugaban jam'iyyar ADC ɓangaren Abubakar Malami, wato Injiniya Sufiyanu Bala. Duk da yake na ta ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren tsagin ADC, amma hakan bata samu ba. Amma ga Barista Garba Abubakar Shehu, lauyan wanda ke ƙara shugaban jam'iyyar ADC ɗayan tsagin, Honorable Abdulrazak Sula Iko, ya bayyana cewa.
Da yake shi wanda ake karan bai samu halarta da kanshi ba sai da aka yi arrest ɗin shi, saboda sai da aka kawo shi. So kotu ta zauna, an so a karanta mai abin da ake tuhuma shi, amma lauyan shi ya tashi ya kalubalanci wannan ƙara gaban kotu cewa kotu ba ta da hurumi.
To amma lauyan da ke kare wanda ake kara, shugaban jam'iyyar ADC ɓangaren Abubakar Malami, Barista Ahmad Abubakar Fingilla, ya bayyana abubuwan da basu gamsu da su ba a shari'ar.
Shi wannan mai kara a gaban wannan kotu mai suna Abdulrazak Abubakar Iko ya yi ƙarar shi Injiniya Sufiyanu Bala, wato ciyaman na ADC kenan, a gaban High Court. A cikin wannan shari'ar ne akwai wata oda da ita wannan High Court ta basuwa. To akan wannan odan ne suka zo suka sa ƙara.